بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Hamid Sulaiman, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 61 insha Allahu ta'ala. A har yanzu muna cikin albabul khamis ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi salatil musafiri wal juma'a wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bid'i shaytaniyya. Muna tariqu sunnati fi babi salatil musafiri wal juma'ati. Mun yi karatu har muka kawo nan a shafi na 85 a sakin layi na 4. Malam ya ce wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari fi babi waqtil juma'ati, dangane da wato babin lokacin sallar juma'a. Ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli lana aljuma'a hina tamilu shams. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yanayi mana sallar juma'a a lokacin da rana ta gota tsakiya. A lokacin da rana ta gota tsakiya, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana sallah ta juma'a. To wannan yana mana nuni lokacin sallar juma'a na iya kasancewa daidai lokacin da ake sallar azahar. Haka nan kuma lokacin sallar juma'a na iya kasancewa daidai lokacin da ake sallar walaha. Daidai ƙarfe 9 misali, ƙarfe 9 na safe idan an yi sallar juma'a ta yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, kamar yadda bayani zai zo mana gaba insha Allahu ta'ala. To ashe kenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi, kenan wanda ya sallar juma'a sai dai ba zai yiwu a ce mutum shi kaɗai ya je ya yi sallar juma'a shi kaɗansa ba. A'a, sallar juma'a na farawa ne daga me? Daga mutane 12. Hujja akan haka ita ce, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah tare da mutane a sannan a garin Madina, an samu tsanani da matsatsi da rashin wato kayan masarufi. Wani wadda yake saye da sayarwa ko safara ya taho daga Sham. Dama idan aka zo, a wata riwayar aka ce wato wannan ne, ya sunan wannan ɗan kasuwan nan, Abdurrahman ibn Auf, shine wadda ya dawo. Da ya dawo, to yadda ake nuna wa mutane ko yadda ake gaya wa mutane, Shine sai a yi mai, sai a buga wani ganga haka, a doke shi kamar tambari, dam dam, shikenan ɗan kasuwan nan ya dawo. Don haka nan duk mai buƙata sai ya je. To da yawa ana zaune a masallaci, sai aka tashi aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sauran mutane 12 a masallaci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a Suratul Juma'a, ya ayar take ne? Idan wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha. Idan suka ga tijara, saye da sayarwa, aw lahawan, koko in aka buga wannan ganga, wannan ganga din shi ake kira Allahu, wannan katon ganga din in aka buga shi, in faddu ilaiha, gaba ɗaya sai su watse su tafi zuwa ga can, wa tarakuka qa'iman, sai su barka a tsaye, kana tsaye kana huɗuba tare da me? Tare da sauran sahabbai waɗanda suke zaune. Ƙul, ka ce da su, ma indallahi, abin da ke ga Allah, khairun minan lahwi, shi ya fi wannan Allahu ɗin wadda suke gudu su tafi zuwa gare shi. Wallahu khairun raziqina, Allah shine mafi alkhairin mai arzutawa. Duk ƙoƙarin da za ka yi, in Allah bai arzuta ka ba, za ka yi arziki ba. Duk ƙoƙari da za ka yi, ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza, in Allah bai ga dama ka yi arziki ba, sai ka ga ba kai ba. Malam Bahaushe yana cewa wadda Allah bai wato arzuta shi ba, ko a cikin tandun mai aka sa shi, idan aka fidda shi za ka gan shi a bushe, za ka gan shi a bushe ba tare da yana da maiƙo ba. To wannan shi ake nunawa, shi ne shi ake nunawa. Malam, kuɗan je kaɗan fita mana tare da su. Shi ake nunawa akan lalle al'amari na Allah ne. Wallahu khairur razikina, Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi alherin mai arzutawa. To wannan shine mutum 12 su ne suke wato daga kansu za su yi juma'a misali. A haka nan kuma wato ba zai yiwu a ce mutum ƙasa da haka sun tsaya sun yi juma'a ba. Sannan imami wadda yake jagorantar su juma'a tare da su mutanen, ba zai yiwu a ce yau kawai ya zo ya ɗora ba, saboda ga abin da aka saba aiki da shi, dole sai ya sanar da su, sai ya karantar da mutane ga abin da ya kamata a yi, ko ga dalili, ko ga abin da ya kamata, ko ga abin da za mu yi yau, kuma dalilin da ya sa za mu yi wannan abu kaza yau saboda dalili kaza da dalili kaza, saboda mutane su ƙara fahimtar abin da ya shafe su na harka na addini. Wa min tariqi sunnatihi fi yawmil juma'a al-ghusl wujuban. Yana daga cikin hanyoyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam na ranar juma'a shine yin wanka wujuban, wannan wajibi ne kamar yadda bayani zai zo. Hujja akan haka shine wa fi Sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari, an Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ghuslu yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalamin. Yin wanka ranar juma'a wajibi ne akan dukkan wadda ya mafarki, ai duk wadda mafarki ya same shi, ai duk wadda ya taɓa mafarki, ko kuma a ce dukkan balagagge wajibi ne. To ga abin da malam ya ce, ƙultu, sai na ce, wa hadhal wujubu wallahu a'lam, wannan wajibcin Allah ne mafi sani, yuradu bihi wujubus sunan, ana nufi da shi wato sunna ne mai ƙarfi, wajibi ne a sunnace. Malamai sun yi bayani akan wannan, shine sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare su sun kasance a lokacin da suka ji kiran sallah, To gaba ɗayansu kowa rugawa yake yi ya je ya yi alwala. Wani yana wurin aikinsa, wani haƙar rami yake yi, wani kasuwanci yake yi, wani faskare yake yi, wani noma yake yi, wani ga aikinsa, wani dako yake yi, wani ga wasu ayyuka dai. Gaba ɗaya sun yi, kowa ya haɗa gumi, an haɗa zufa. Da an ji kiran sallah kawai sai a yi alwala, sai a yi sauri a tafi masallaci. To za ka ga wadda ya taho tare da zufa in ya zauna kusa da kai sai ka ji me? Sai ka ji yana ɗan abin nan ko yana tashi na zufa ɗin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka saboda da an ji kiran sallah, shi ya sa ma aka wato sanya sallar Juma'a ana kiran sallah ne sau biyu. Kira na farko saboda mutane su bar duk abin da suke yi su tafi domin su je su shirya. Kowa ya je ya yi wanka, ya natsu, ya shirya, ya sanya kayansa, ya zo masallaci. Ina fata ana fahimta. Ya sanya kayansa, kai yana daga cikin sunna ma ya shafa mai mai ƙanshi, sannan kuma ya sanya turare mai ƙanshi. Yana daga cikin sunna kamar yadda hadisi zai zo a gaba. To wannan sunna ɗin wato sunna ce wajiba. Sunna ce wajiba. Ga wadda ya samu ya yi ta yana da lada, wadda bai yi ta ba ba a ce da shi ya yi laifi ba. Kawai abin da kawai ake buƙata, kar ka cutar da ɗan uwanka. An fahimce ni? Kar ka cutar da ɗan uwanka. Dukkan wani odo wadda zai fito daga jikinka, to ya zamana wani ɗan uwanka kar ya cutu da wannan odon. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man akala basalan aw kurrasan falya'tazil minna wala yaqrabanna masjidana. Dukkan wanda ya ci a abin nan, duk wanda ya ci wato albasa ko tafarnuwa ko wani abu mai kama da wannan, wadda zai sa bakinsa ya yi ɗoyi a lokacin da yake magana, domin in kana sallah dole za ka buɗe bakinka aiko, dole za ka yi karatu, dole za ka yi tasbihi, dole za ka yi tahmidi, dole za ka yi tahlili, dole za ka yi tahiya, dole za ka yi sallama. To waɗannan lokacin da kake magana iskan bakinka ke fita, kaga ɗan uwanka wadda ke kusa da kai dole zai ji wannan odo ɗin yana fita ko? To ba a buƙata ka cutar da shi. Dalilin wannan aka ce da kai to ka tsaya can gefe guda. An fahimce ni? Ka tsaya can gefe guda. Ba wai an ce maka cin albasa ɗin ko kuma cin tafarnuwa ko abu mai kama da wannan ba daidai ba ne. A'a, zai iya maka magani. Magani ne sosai. Cin albasa mai yawa yana taimakawa namiji. Ɗa namiji ba? Cin albasa da yawa yana taimaka masa. Yana ƙara masa kuzari. Kun fahimce ni ai, ba sai na fassara ba. Sannan abu na biyu, cin albasa mai yawa yana taimakawa wurin narkar da abinci da mutum ya ci. Shi yasa ma malaman ɗabi'a ke cewa duk wanda ya ci nama da daddare kafin ya kwanta to ya ci albasa. Domin nama na da tauri ta yadda cikinka ba zai samu ya yi mai ba, ya niƙe wannan abin, yana da tauri sosai. Saboda haka idan ka ci tare da albasa zai taimaka wurin narkar da wannan abin da ka ci ɗin da daddare. Sai ka ga ka kwanta cikin lafiya lafiya ba matsala. To sannan tafarnuwa takan yi magunguna da yawa. Takan yi magunguna da yawa. Tafarnuwa tana magani. Maganin mai abu na farko akwai wato aljani ba su bukatan wannan warin tafarnuwa. Kaga waɗannan mugaye na ɓoye Allah ta'ala zai raba ka da su. Ɗaya kenan ko? Sannan abu na biyu, tafarnuwa tana magani dangane da abin da ya shafi sanyi. Duk wani sanyi da ke jikinka yana magani. Dukka in dai kana cin tafarnuwa sai ka ga cewa yana kau da wannan sanyi ɗin. Ƙalla ma ta ji wani magani na sanyi wadda ake haɗawa wadda babu tafarnuwa a cikinsa. To amma kuma shi idan ka dimance shi hatta zufan jikinka sai ka ji ya yi warin tafarnuwa, shi sai ya nuna. To aka ce idan ya yawaita lokacin da za ka ci wannan To kar ka je kusa da mutane da dai sauransu. Wallahu alam, wannan dai shine. Wa min tariqi sunnatihi al-khutbatu fi salatil jum'a wujuban. Yana daga cikin wato a hanyoyin sunnar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na ranar Juma'a shine yin huɗuba wajibi ne a sallar Juma'a. Malamai suka ce huɗuba na farko da na biyu yana a madadin raka'o'i na farko da na biyu da ake yi. Sallar azahar tana da raka'a nawa? Raka'a huɗu. Ranar Juma'a raka'a nawa ake yi? Raka'a biyu. Saboda haka huɗuba ta farko tana a matsayin raka'an farko, huɗuba ta biyu tana a matsayin me? Raka'a ta biyu. Haka wasu malamai suke gani, suna ganin haka. Saboda haka wajibi ne a yi huɗuba. Dukkan sallar da aka yi babu huɗuba a cikinta, to kuwa akwai wani rukuni wadda aka ƙyale ba a yi shi ba. Ba a ce mutane sun yi sallar Juma'a ba, sai dai a ce waɗannan sun yi sallah. Ah, ba ku ji mutumin Basuda ne ba? Irin rigansu ɗin nan wadda ke da aljihu a gaba da baya, akwai wani ƙaton riga haka, aljihu a gaba da baya, sannan kuma za a iya juya shi ta ko'ina, su bai dame su ba. To wannan bawan Allah ya rubuta huɗubansa a takarda, sai ya saka a aljihun riga, sai ya makala rigan, ya makala ta ta gefen nan, ya shiga ya wanka. Yana fitowa, maimakon ya ɗauke ta, sai ya ɗauki wacce take kusa da banɗaki ya sa. Huɗubar sana aljihu. Ya je ya hau kan mimbari, ya ce: "Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina." Yana khutbatul haja sai ya taba haka, bai ji ta ba. Yayi haka ya taba, bai ji ta ba. Sai da ya gama khutbatul haja sai ya ce: "Ayyuhan nas, al'ahdu alladhi bainana wa bainakum alwaraqa wa hiya ma fisha, faqumu ila salati yarhamukumur rahman." Yace: "Ya ku mutane, alƙawalin da ke tsakanina da ku takaddan nan da na rubuta, to ba ta, ku tashi mu yi sallah." To khutbatul hajan nan ta yi, alal aqalli yayi me? Yayi huɗuba. Sannan kuma abin da ake so a wurin huɗuba, a tunatar da mutane halin da ake ciki, ko a tunatar da mutane su gyara halayyansu, ko a tunatar da mutane su gyara addininsu, ko a tunatar da mutane su gyara ɗabi'unsu, ko a tunatar da mutane su gyara wani abu wadda ke tare da su wadda ana ganin cewa wannan abin ba daidai ba ne. Ina fata ana fahimta. To wannan shine abin da zai abin nan bayu a cikin huɗuba. Don haka yin huɗuba wajibi ne a sallar Juma'a. A hujja akan haka ita ce wa fi Sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala ya ce: kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yakhtubu qa'iman thumma yaqudu thumma yaqumu kama taf'alunahu al'an. Yace manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana huɗuba a tsaye. A tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin huɗuba. Da haka nan limamin Juma'a idan ya zo yana huɗuba ne a tsaye. Ina fata na fahimta. Zai hau mimbari sai ya yi huɗuba a tsaye kafin nan a yi sallah. Kafin nan a yi sallah. Thumma yaqudu, sai Annabi ya zauna. In ya yi huɗuba gaba na farko sai ya zauna. Thumma yaqumu, sannan sai ya tashi, kama taf'alunahu ko kama taf'aluna al'ana, kamar yadda kuke aikatawa a yanzu ɗin nan, yadda limamai ke yi, su hau mimbari su yi huɗuba su zauna. An yi gaba na farko kenan, a sake tashi a kawo gaba na biyu. To wannan tashi da za a yi, zama da aka yi ɗin nan a tsakanin hudbobi, shine wasu malamai ke ganin cewa shine a madadin tahiya ta farko. An fahimce ni? Shine a madadin tahiya ta farko. Huɗuba ta farko da ta biyu su kuma suna nan kamar a madadin raka'a na farko da raka'a na biyu.
Sannan raka'o'i biyu na ƙarshe su kuma suna a mazaminsu, tahiya na ƙarshe na nan a mazaminsa. Wa min tariqi sunnatihi, yana daga cikin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, al-insatu lil khutbati wujuban, yin shiru wato a cikin huɗuba wajibi ne, a yi shiru a cikin huɗuba, baya dacewa a yi magana. Ya zo wato a Muwatta Imam Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qulta li sahibika insut wal Imamu yakhtub faqad laghawta. Idan ka cewa makwabcinka ko ɗan uwanka ko wadda ka zauna tare da shi yana taɗi, ana yin huɗu bayan ka ce da Allah ka yi shiru mana, to kai ma ka yi lagau, kai ma ka shiga ciki, ka yi lagau. Malamai sun yi bayani mai yawa akan lagau ɗin nan. Wasu suka ce a'a, ai wato baka da ladan juma'a. Aka ce a'a, akwai wani falala na musamman wadda ka rasa shi, akwai wani falala na musamman wadda ka rasa shi. Wasu suka ce a'a, yin magana a sallah yana ɓata sallah ai ko? To amma idan kana bin liman akwai wasu abubuwa da za ka yi Imam zai ɗauke maka su. To kamar ka yi magana ne a sallah, to akwai wani abin da kai ka yi lagau. An fahimce ni? Ka yi lagau. Don haka nan ba a magana a lokacin da Imam ya tashi yake yin huɗu ba, sai dai an yaddan ma Imam shi idan ya yi magana da kai babu damuwa, ya ce da kai wane tashi daga nan ka koma nan, ko kuma ya ce da kai wane ina kiranka amsa, sai ka ce na'am, wannan ba damuwa, tsakaninka ne da shi. Amma haka kawai kai magana bai yi ba, kamar yadda wasu ke yi, Imam yana huɗu ba sai ya ɗaga hannu. Wani ya taɓa yin haka sai ya ɗaga hannu. Imam ya ce masa yaya? Ya ce ina da tambaya. Ya ce dakata sai mun gama huɗu ba kafin nan ka yi tambayar ka. Ba a yin haka. To ba a yin haka a lokacin da Imam yake yin huɗu ba, sai dai idan shi ne zai maka magana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana tare da sahabinsa. A lokacin da sahabin ya shigo, Annabi yana huɗu ba, sai ya ce da shi ka yi sallah raka'a biyu, ka yi nafila raka'a biyu? Ya ce a'a. Ya ce tashi ka yi. Kaga ya amsa. Annabi ya ce tashi ka yi nafila raka'a biyu. Ya tashi ya yi nafila raka'a biyu, shikenan ya zauna. Na'am. To hujja akan haka ita ce wa fi sahihil Bukhari, bari mu gama wannan hadisi sai mu dakata. Ya zo a sahihul Bukhari an Salmana, an karɓo daga Salman, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kala ya ce yansutu idza takallama al-imamu, shi mamu shiru zai yi idan Imam yana yin magana ko yana yin huɗuba. To haka ya dace ya yi, domin haka shine sunna, haka shine abin da ya kamata, saboda ganin lokaci yayi, sannan kuma babu ababaɗen hawa dangane da abin da ya shafi hanya na komawa cikin gari. Insha Allahu za mu dakata nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Kafin mu dakata, watakila an ji sunan masallacinmu ya canza ko? Maimakon a ce Masjidu Bilal wadda ke cikin Motopark Jalingo, sai aka ce Masjidu Hamid Sulaiman wadda ke cikin Motopark Jalingo. Babu damuwa, wannan insha Allahu ta'ala abu ne wadda yake nan tuntuntuni bi iznillahi ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Sunan masallacinmu Masjidu Hamid Suleiman wadda ke cikin Motopark Jalingo. Allah ta'ala ya taimake mu. Nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.